الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ هدري لنا بهذا المعبر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله، muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana irin wannan rana. Yau muna Asabar 10 ga watan Dulqa'ada, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1445, wacce ta daidai da 18 ga watan Mayu, wata na biyar kenan a miladiya, shekara ta 2024, cikin wannan babbar mu'jiza ta sai na Rasulullah inda muke wayewa da ita kuma muke duba gwargwadon abin da ya sauka daga cikin nassoshin. A yanzu muna cikin Suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 161, 261, aya ta 261. Ita ayar za ta magana akan falalar ciyarwa, masu ciyarwa don Allah. Saboda in dai mutum yana so ya samu kusaci ga Allah bayan ayyuka na farilla kamar sallah, azumi, aikin haji, to sai zakka, ita ma tana cikin ciyarwa. Bayan nan idan mutum bai samu damar nisabin zakka ba, to har kullum ba za ka rasa abin da za ka taimaki halittar Allah ba, ko da da ruwan sha ne, ko da da ruwan sha ne. To ciyar da ɗan adam gaba shine babban abin da yake kawo ɗan adam samun nasara a rayuwa da ma kuma rayuwar lahira. Mutum ko da ba musulmi ba ne, matuƙar ya tsaya a cikin taimakawa mutane, to ba zai tozarta ba ya rayuwar duniya shi wannan mutumin. Ko da ba musulmi ba ne mutum, in dai ya tsaya cikin bukatun mutane, taimakonsu ko da abinci ko da sutura ko da gurin zama ko gurin kwana ko ilimi ko wani irshadi da zai tsaya cikin taimakawa al'umma, to Allah ba zai tozarta wannan mutumin ba. Ballantana kuma a ce mai wannan taimakon shi musulmi ne, kaga goma da goma kenan. Shi sa manzo Allah ya ce wallahu fi auni al-abdi, Allah yana nan kuma ba zai gushe ba cikin taimakon bawa. Sai ce ma damal abdu fi auni akhihi, matuƙar bawa ya dawwama cikin taimakon mutane ɗan uwansa. Wani hadisi wanda Maulana Shoman Tijani yake karantawa kullum zai buɗe tafsirinsa na Arrahimuna yarhamuhum arrahman tabaraka wa ta'ala, duk masu taimakon mutane masu jin kai, to Allah Arrahmanu ba Rahimu ba, Rahman ne, falalan nan da yawa shine zai tausaya musu. Sai manzo Allah ya ce irhamu man fil ardi, ku taimaki waɗanda kuka bi, shine kawai ku taimaki waɗanda suke ƙasa da ku, ba wai al'arabi iya doron ƙasa ba, ku taimaki halittar Allah. Ya ramu kuma fi sama'i, wanda ya fi ku shine Allah, sai ya ji kanku. To haka al'amura suke. Taimakon mutane shine yake haddasa farin ciki a cikin zuciya. Idan mutum ya cire rowa da ƙwauro da haɗama da hassada, sai ya zauna lafiya. Duk waɗannan cututtuka kawai zai su ba shi. Cire kanka damuwa, ka ƙirƙirar wa kanka cewar in ka ba wani kana jin daɗi. Ka ƙirƙirar wa kanka wannan, ka dinga ƙoƙarin haifar wa kanka da cewar ni bari in taimaka, da cikin taimako ne zan ji daɗi. In na daina taimakawa sai in ji na takura misali, ba wai ni nake nufi ba. Don ka gayyato wa kanka wannan, za ka rayu cikin salama. Taimakon nan da damar da Allah ya baka, kada ka ce ai masu kuɗi ba sa taimako. Kai ne kai Wallahi kana da abin da zaka taimaka, kana da abin da zaka taimaka. Annabi ya kure ka, Allah ya kure ka, akwai abin da zaka taimaka. Komai kankantar abu in ka baya shi da manzo Allah ya ce walau da shi tamra, ko da tsagin dabino ne, tsagin dabino annabi ya ce, to ko da aya ne, ko da tsagin aya, a da rage ma wannan. In ma ka rasa tsagin aya din, annabi ya ce to ka kame bakinka daga yau mutane shari. Amma yanzu shi bai bayar ba, bai bayar da ayar ba, bai ba da dabinan ba, bai zuwa da tsagin dabinan ba, bai ba da ruwa ba, bai ba da abinci ba, bai koyar da ilimi ba, bai gyara hanya ba, kuma ya zauna a can ba yana ta surfa mutane zagi da zato ba can ba a sai kazafi. Yaushe rayuwa za ta daɗi? Daga wannan inuwa mutum ya koma wannan inuwa, daga wannan can ba ya koma wannan can ba. Wannan ba rayuwa ce ta musulunci ba. Yawa ba a wannan. Shi sa ayoyi za su nuni akan haka. Allah ya ce
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله.
Misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don Allah, in an ce bismillah na zahiran istilahin bayani yaki, amma bismillah dan Allah kurum, ko ba a yaki ba, dan zatin Allah, ba dan burga ba.
كمثل حبة
To wannan ciyarwar da yayi Kamar sala habbatin, kamar misalin ƙwaya ce, ƙwayar sai mu buga da misalin ƙwayar gero, ƙwayar gero
سبع سنابل. أنبتت سبع سنابل.
sanabila da aka shuka ta a ƙasa sai ta fitar da zanganniya bakwai. Ƙwayar gero ɗaya, in gero aka shuka ki a gurin taki ya fito, wannan karan guda ɗaya ya kan fasawa sai ya fitar da zanganniya. Sai Allah ya ce to wannan ƙwayar da ka ciyar ta zatin Allah, abinci ne ko wani abu, to kamar ƙwayar gero ce aka shuka ta ta fito, sai ta fitar da zanganniya bakwai. Zanganniya ɗaya ta gero, tafkeken gero, zanganniya ɗaya mafi ƙarancin tsabar da za ka samu a ciki tsaba 300. Wannan mafi ƙaranci ne, mafi ƙarancin tsabar zanganniya gero ɗaya tsaba 300. To sai ce sai ta fitar da zanganniya bakwai. Haka ciyarwa ta ce a lahira da duniya sai ka yi gaba. Ina gaya maka, yawa ka koyi kyauta, ka koyi sadaka, ka koyi hidimta a mutane, kaga yadda za ku yi da Allah. Wallahi in ka kankare kankare ma za shi ma Allah ya yi kankamo din, ya bi sudu wai kadir ne, alƙadiru ne, in ya danke ta danku, kuma wallahi ina dankewar daga mutum cikin wahala, daga ce ai ƴaƴa ai jikoki duk sun shiga takura. Allah ya kare mu. Shi ƙwaya ɗaya ta alheri kamar gero ne fitar da zanganiya bakwai. Sanabila.
في كل سنبلة 100 حبة.
Yace a ƙaddara ma a samu ƙwaya 100 a cikin wannan zanganiyar, kuma ta kai 300. Yace to a ƙaddara ma zanganiyar ba babban ba ƙarama, kowace zanganiya tana da ƙwaya 100. Ƙwayar geron ka ɗaya nawa ta samu? 700. Ƙwayar gero ko ɗaya a yanzu ala gafarta malam, idan ka shuka ta ko a damuna da za ta zo, Allah ya karɓi shukar ƙwaya ɗaya, kaddara ma zanganiya ɗaya ta fitar, inda za ka ajiye ta baɗi ka sake sussuke ta, ka shuka ɗai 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 ɗai, kafin shekara 10 za ka sami abin da za ka iya ciyar da birni. Wallahi baya ɗaya kafin shekara 10 in Allah ya mata albarka sai ka samu abin da za ka ciyar da birni. Ina gaya ma su haka aikin halari. Ni a nan gurin nake gode wa Allah gaskiya, dan ban gode wa Allah ba na yi mutunci. Dole in gode wa Allah a wannan, kuma yanzu na da samun bawa in daɗa dasa mutane ta kowace waje. Za mu ci gaba da irin wannan dasa mutane da ɗora mutane akan gwargwadon abin da yake na alhairi, domin mun yi wannan noman mun ga ribarsa, mun yi wannan kiwon mun ga ribarsa, ko kuma muna ganin ribarsa, muna ganin ribarsa. To wanda ya noma kwa hekta ɗaya ya ga ta zo masa da buhunhuna, in yana da hankali in damuna ta zo ba sai ya hekta 3 ba ko ya 10. To wannan magana ce nake a cikin magana. Allah ka faɗa kuma ni wallahi na gani. Yawwa.
والله يضاعف لمن يشاء.
To ba ma magana zanganniya guda bakwai ta fitar da ɗari ɗari guda, a'a, sai ya ninnin kama ba a daji ila abin kasira yake ma a hadisi.
والله واسع عليم.
Allah ba wadatacce ne, Allah faɗi ne da shi, shine wallahu wasi'u, ai mu da labari ne Allah da faɗi gaya maka ɗan kaɗan za ka sa sai falau. To a shana ma take da wannan abun ballantana falala Allah ba ɗaya ce ƙyar sai ta haifar da abin da ba a so. Allah ya kiyaye.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله.
Su waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu don zatin Allah.
ثم لا يتبعون ما أنفقوا.
Sannan ba sa bibiyar abin da suka ciyar ɗin mannan don gori. Mannan. Mu zai haka, mu muka ba shi kaza, nan ya zo ko riga ba shi da ita, mu muka ba shi, ba shi da abincin karyawa, a gidan da yake karyawa, to ka zubar da ladanka. Ba ka da lada, shine mannan. Ba ka da lada, duk wanda zai koye abu kuma zai yana goranta wanda yau abu, to ya zubar da ladansa. Kyauta da zobe kenan.
ولا
Ko cutarwa, me ya cutarwa? Dan Allah ku ɗauka ku tafi. Ba an ba ku ba, ku tafi ma. Bana ma ba ka da lada. Eh, ku tafi mana, ba an ba ku ba, ku tafi. Ko kyara da zagi in za a ba su, bana ma ba ka da lada.
لهم أجرهم عند ربهم.
Wanda suka ciyar ba gori, ba gori, mannan gori, wala azan ba cutarwa, to lahum ajruhum, ladan su ya tabbata gare su nan ga ubangijinsu.
عند ربهم. ولا خوف عليهم.
Babu tsoro gare su a lahira.
ولا هم يحزنون.
Ba za su yi bakin ciki ba a lahira, har duniyan ma sai Allah ya tafiyar musu da bakin cikin su. Wallahi bature shi a iya tunaninsa kawai cewa idan masu taimako masu kyauta wai daɗe ya suke ba su mutu ba, wai ƙara kansu kwanan. A'a, farin ciki ne yake ɗaukan mutum. In mutum ya saba da ya samu ya bayar, da ya bayar sai ya ji daɗi, da ya bayar sai ya ji daɗi, da ya ciyar sai ya ji daɗi. Wani ba ya iya ci ko a jikinsa, matansa ba sa ci, ‘ya'yansa ba sa ci, a ‘yan uwansa ba sa ci, al'ummar annabi ba sa ci, ƙanƙamin kamora ne. To duk irin wannan ka dube shi da kyau, ba ya gama lafiya. Wani ma cuta ce take kama shi ta yunwa sai ta kashe shi. Yi ga abin kuma ba za a ci ba, kuɗin lukudi. Allah rawa mu da kuɗin lukudi. Na ce to me lukudin? Wani ma ya taɓa jin wannan hausar, sai ka tafi cikin Hausawa, kai ka san lukudi? Lukudi to kuɗin irin wani wasu addu'o'i ne ko kuma wani tsatsuwa da ake yi, kuɗi su zo ga mutum da yawa amma kuma ba damar ci. Allah ya raba mu da su. Yau mu duk kuɗin da ba za mu ci mu hidimta manzon Allah ba, mu hidimta al'umma annabi, mu hidimta iyalanmu da ƴan uwa, Allah kaka kawo su. Allah Allah ya sigara ke yi. To me in sun zo me amfanin baɗi ba rai? Ai ba amfanin baɗi ba rai. Eh.
قول معروف.
Da Allah ya ce to kaga idan almajiri ma bara ka ce Allah ba da sa'a, Allah ya cishe mu, ya haƙuri dan mala. Wannan ba da hakurin magafiratun da Allah ya cishe mu, ai mana gafara, ya haƙuri almajiri.
خير صدقة يتبعها أذى.
Ita tafi alhairi daga sai ungo ungo tafi. To wancan da yake Allah ya ba da haƙuri ya fi kala da a gurin Allah. Shine qaulun ma'rufun, fadar magana ne daɗi ga almajiri mai roƙo. To magafiratun da cewa ai mana gafara, ai mana aikin gafara, ai haƙuri. Khairu ita alkhairi min sadaqatin, fiye da sadaka ko mai girmanta, ya tabo wa ala wanda za a cutar kuma bayan an bayar. Da Allah ɗauki ka tafi, kun fiye naci. Ka ji sunan hulan nan, ta ci ka fiye naci, to ba lada. Ai kaga kora aka yi, in gwata shi ka fiye naci. Akwai ta nan ne? Na ga a diga hular da ya gata na akan mu. Eh.
والله غني حليم.
Kai na kamar Allah ya buga ma guduma ne ta waji. Ta aka ka bayar dan zatin Allah, in ba ka da shi ka ce Allah ya haƙuri. Amma ka zo kana bayarwa kana cutarwa. Wallahu ganiyun, mu za ka nuna wadata?
Mu za ka nuna wadata, in ji Allah. Shi ne ganin din Allah wadatacce ne, halimun kuma haƙuri ya baka da shi ne ganiyun, mawadaci ne ya fi ka wadata, tunda ya baka wanda ko ma ja'alnakum ne ko ja'alakum mustakhlifina fi. To ganiyun ne, halimun hakurin ma da in ya ga dama sai ƙwace naka, sai ƙwace nakan ya baiwa almajirin. Ai mun sha kawo labarin almajiri ne kaza, almajiri ne kaza, almajiri ne kaza, almajiri ne ya zo gidan wani mai kuɗi, mai kuɗin ya yi dalleliya amarya, an ɓare kaza za a ci. Sai almajiri ya zo cikin wahala, allazi wahidin, allazi wahidin, ya fito jaka masa, dalla sun ka ba mu guri, ka biya damun mutane, kuma babba ne almajiri cikin tsimma. Sai ya tafi, sai ka ba mu guri, ya kore shi. Shikenan Allah sai ƙwace arzikin kuma. Shi wannan miloniyan ya shiga cikin kayi, ya shiga cikin kwata, kanji da kinko suka zaɓe shi, ana kankai na talauci. Da ƙarshe dai gidan babu, sana'a babu, kuɗin babu, auren ma bai riku ba, dole sai da aka rabu. Tuni ashe wancan almajiri shine da kuɗin. An gama, ya zama buluniya mala. Yau Allah a dare ɗaya zai ma wannan. A dare ɗaya wallahi, a yau ɗin nan kana yau, Asabar ko? 18 ga watan 5, 2024, in Allah ya ga dama gobe 19 buluniya kake, ko da ayo baka da koko. Kuma zalika ala Allah ya aziz. A taƙaice dai take ta muku magana, wancan almajiri wanda aka kora shine buluniya. Abin mamaki, bayan yayi kuɗi, duba nan ya duba nan zai aure, sai ga ta ƙatar da shi walwala. Ashe wata mata ce. Aka yi aure, aka yi komai. Aka zo aka tare sun zo, shi ma sai ya sau kaji, kaji ma malam ba kaza. An zo an bare karara a shi. Mun ya ba da wannan kesa. An bare karara a shi, kawai sai ga almajiri. Allazi wahidin, a taimake ni dan Allah. Cikin tsumma an shiga wahala. Wannan bawan Allah sai zai gutsuri kazan nan, sai ce da matar, ɗauki kazan nan kai wa almajirin can dan zatin Allah. Matar nan sai ta ɗauko ta ba almajirin nan. Ta dubar, ta sake dubar, sake dubar nan. Sai ce, na gode Allah karɓa. Sai ta dawo gurin mijin. Sai ta ce, na yi mamaki mai gida. Ta ce, wanne kika yi mamaki? Ta ce, wallahi, ka san da ba zaura ka aure ni. Wallahi wanda na ba sadakan nan, wallahi mijin da ya aure ni ne buluniyan nan, amma bai gane ni ba. Yana da kuɗi a rayuwa, wani lokaci mun zauna za mu ci kaza. Wani almajiri ya zo ya bara, ya kori almajirin ya fatattaka. Yace na yi mamaki yanzu yana nan gashi na cikin kanyi. Da ke to baki babban abin da ya fi mamaki. Wannan almajirin ni ne. Wannan almajirin ni ne. Kai ne kuɗi, ba dabara ce ta kawo kuɗi ba. Wannan shine abin da mutane ba sa ganewa. Ba dabara ba ce. Ka san mutum da ya yi kuɗi na mamaki sai ga ya fi kowa wayo, ya fi kowa iya tsari, ya fi kowa iya tattali, ya fi kowa sani economic. Duk abin da aka faɗa ba daidai ba ne, ai ba ku san yadda ake kawo kuɗi ba. Zuwa kawai suka kai nema ne naka arzikawa tana gurin Allah. Idan wayo ne, akwai mutumin da yaransa za su iya sayar da shi a ilmance, a wayance, amma kuma shi ke dahumi ba gidaje, kuma jahili, amma kuma amma ga masu akwai a ƙarƙashinsa. Zo da haka aro ne. Duk abin da aka ba, musamman dukiya, yanzu nan za a ga wawu. Ilimi ne Allah yake masa ta goma shi a tarakawa. Shi ai tarakawa, amma dukiya ita wannan wani abu ce, malu suna da dama. Malu karkatacciya kenan, mala ya milu mailan. Inuwa ce yanzu nan sai ta juya gurin wani. Ita ce malu yawa. Gaji.
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka imani.
لا تبطلوا صدقاتكم.
Kar ku kuskura ku ɓata sadaka ku bil manni da gori. Wa billahi allazi, duk wanda ya bada sadaka yayi gori, badalat sadaqatu. La tubtilu sadaqatikum, kar ku ɓata sadakokinku bil manni da gori, wal ala da zagi. Ko zakka mutum zai ba, sai ya zo an yi layi ana dukan mutane, baka da lada. Ai tana haka yi wala aza da cutarwa. Wanda ya haka, kallazi yunfiqu malahu, kamar wanda yake ciyar da dukiyarsa ne ri'a annasi, dan ganin idan mutane. Wala yu'minu billahi, a cikin zuciyarsa bai da Allah bai bashi ba ne, sai ya kafa Allah hujja, shedu an tara an yaye, ku gani gara ku sa alama karin je can ya hana ni. Sai ne ri'a annabi wata tara mutane. To jama'a, kun sani Allah ne ya ce, to shikenan, gashi nan ku kafa min shaida, kai je fa lahira ya ce ban yi ba, ku ne shaida ka ko ri'a annabi, ri'a annabi.
ولا يؤمن بالله.
Da ya yadda da Allah ba, da yadda da akwai ranar lahirar ba ma, to misalin za ka masaluhu, misalin sa ka masalin safuwa ne, kamar misalin fan dutse ne.
واليوم
Safuwa shine safuwa, fan dutse mai sibil-sibil irin fa'a ɗin nan. Fa'a sunanta da Hausa, fa'a sunanta kenan da Hausa, fa'a, farin dutsen nan mulmul. To Hausa tana shanya a kai, ko shanya gyaɗa, ko shanya barkono, ko shanya wani abu, sai ce ina gyaɗar ta ka, sai ce tana kan fa, tana kan fa. Gyaɗar da na shanya, barkonan da na shanya yana kan fa. To sai kaga asalin fa'a ne, sai aka tabdilin abin sai ta koma kan fa. To kaman dutse ne fa'a, abinda aka fi sani kan fa. Alaihi turabun, sai aka zuba garin ƙasa, garin ƙasa lukui-lukui irin na ƙura haka, sai aka zuba a kai.
فأصابه
Wabirin, sai aka yi ruwa kamar da bakin ƙwarya. Za ka samu wannan garin ƙasar. To haka riya take tafiyar da aiki. Ita wannan misali ne da shi Alƙur'ani buga misali yake yi. Riya ce wannan ruwan, shi kuma aikin ibada shi ne ƙurar wannan garin ƙasar, shi kuma wanda aka baiwa ɗin shi ne dutsen. Fasabahu wabilun, sai ga galumin ruwa da bakin ƙwarya ƙwazari ya same shi.
فتركه صلدا.
Saldan, sai ta bar wannan dutsen na fa'a saldan, fetal, eh, shine saldan, ba komai. La yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu, ba su da samun ikon amfana da ladan abin da suka bayar din.
والله لا يهدي القوم الكافرين.
Allah baya shirye da mutanen da suka zama kafirai ne a cikin azaliya.
ومثل الذين
To mun gama da wancan wanda ya ce dariya.
ينفقون مرضات الله.
Wa masalin lazina yunfiquna, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu, amwalan dukiyarsu, ibtiga maradatin lahi, dan neman yardar Allah, tasbitan, kuma sun yarda daga cikin zuciyarsu dan Allah suka yi, ba suna kyautar koma da kake kuka bane.
وتثبيتا
Akwai wanda zai zo ya gama da bidar kuma ɗauki waya aka ne, ya gama ba da kyautar kuma yana wai zuwa ne, waya aka, waya aka. Eh, to wannan tasbita ne inda min anfusihim. To wannan kamar misalin jannatin, kamar misalin janna, gona ce ba aljanna da Hausa Larabci, janna gona kenan, daga jinna ne, daga junna ne, ɓuya, abu yayi lulluka ɓuya. Ko aljanna da za a bayar gonaki ne a aljanna, ta jirimin tajal anharu, saboda ɗan adam mai akwai yana son gurin shuke-shuke cikin liblib ba a san rana. To kamar gona ce da raba wacin akan Jigawa, raba wacin Jigawa, ba Jigawa waccan ta jiha ba, ƙasar da take ɗaukar ruwa ta fitar da wannan shuka. Eh, asabaha wabilun, ƙasar da take iya karɓar shuka sai gagarumin ruwan sama ya same ta, ake shukar kuma aka dace, fa'atar ukula hazu ibaini, sai ake yin noman rani ma da damuna.
Amma ba Jigawa ba, nan ƙasar Zazzau ko wajen san ƙarshen Kano suna da ƙasa mai ƙwari, su yi noman rani su damuna. To misalin wanda yake ba da abinsa don zatin Allah, riba zai ci. Kai lam su hawa bilin, irin wannan ƙasa ta noma idan ma gagarumin ruwa bai same ta ba, fatsallun ko yayyafi aka je ta kai, ko yayyafi aka yi allu shine yayyafi al ta zai da ba ko nan ma samu il tsallun ruwa kaɗan yayyafi.
والله بما تعملون بصير.
Allah mai gani ne da abin da kuke aikatawa. To an gaya muku ladan mu'minai, an gaya muku ladan masu riya. To yanzu za a buga muku misali wanda ya yi aikin ruwa ya zo ya tafiyar da wannan kurar ta kamfa, wanda ya asara ko wanda ya dan Allah yake samun gonarsa ce kwanika rani da damuna, wanne ka zaɓa? Shine Allah zai kama gana.
أيود أحدكم يكون له
Yanzu ɗayan ku zai so a ce yana da gona min nakhilin na itacen dabinai da inabai da gero da dawa da masara da alkama da acca da ibro da doya da rogo da makani da gwaza da rizga.
وأعناب تجري من تحتها الأنهار.
A ce ya samu gonar da ƙoramu suna gudana ta cikinta.
له فيها ثمرات.
Min kullum samarat. Yanzu mutumin zai so a ce yana da gonar da yana da ƴaƴan itatuwa su goba ta a gwanda su tuffa da duk kayan itatuwa, wanda yake da irin wannan arzikin zai so.
وأصابه الكبر.
Kuma a ce ya kai girma shekara kamar 75 a duniya ko 80, ga matansa na aure, ga 'ya'yansa manya, amma ga 'ya'ya ba ni babu, irin 'yan shekara ɗaiɗai, shekara 2 ba ni babu, bai san babu ba, in kace babu a basu babu, ga 'ya'ya kwantsam.
وله ذرية
Ga shi da zuri'a 'ya'ya ko a faɗo raunana, ba a saba ha'i tsaro. Yanzu bai wancan gonar tafkekiya mai kayan itatuwa da kayan amfanin gona da muka faɗa zai so a ce isarun guguwa mai tsawa a ciki, mai wuta, shine isarun guguwa mai wuta, shine guguwa fi hinarun, a ce akwai wuta a cikin guguwar ya kenan. Duk aikin ibada da kai guguwa mai wuta shine isarun din fi hinarun, a samu guguwa akwai wuta a cikin riya kenan.
فاحترقت.
Sai gonar ta ƙone kurmus, ba zai so haka da Allah. To ita ce riya.
كذلك يبين الله
Haka Allah yake bayyana ayoyi don la'alla kun ta tafa ku tunani ba me nake nufi ba, guguwar nake nufi ba, riya ce guguwar. Can wancan ƴaƴaye da kayan itatuwa ana nufin aikin ibadar da kai ka kashe dukiya iya kashewa kana neman lada a gurin Allah, kuma guguwa mai wuta ita ce riya. Da Allah kun tafakkaru.
يا أيها الذين آمنوا.
To yanzu wani zai ce gaskiya magana cewa akwai samu, akwai samun Allah, akwai yardar Allah a wajen ciyarwa, wallahi za mu ciyar. Allah ce tsaya, har ka yi sata ka ban ya tukuna, kar ka je kai ciwa-ciwa ka ci kuɗin mutane, kuɗin talakawa, ka a baka kuɗin garantin jiha ko na ma'aikata ko wani abu, ka je ka tara biliyoyi, ana ganin ba a san inda ma kake samu ba, ka fi kowa samu, ka fi kowa sanin inda ka samu. Ka shiga harkar secret society ko kidnapping kake yi, ɗan kidnap kai kidnapper ne ko kaza, kana tsotsar jinin mutane, ka zo ka ɗan yi masallaci, wannan alhaji da kyautatawa yake, ka cuci mutane miliyan, ka zo kaya mutane 10 kaya, ka tara marayu guda 10 ka ba su. Ai wallahi da taimakon maraya ce da na bi ka wayo ni Allah za ka wannan wayan, ka gama cutan mutane, ka ɗebe kuɗin da za a gina wa talakawa 100,000 gida, kai kaɗai. Muka zo gefen titi kai masallaci, kai yi decoration da AC da kai da AC. Da Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم.
Ya ku masu imani. Masu imani, ciyar daga tsarkakan abin da kuka nema. Ni inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, abin da kuka yi noma na halal. Wala tayammumul khabitha, kan ku nufaci rubabban abu na haram, wai ku yi min wayo.
الخبيث منه.
Ka san yan boko sun raina Allah, rayuwar yan boko da mugayen yan kasuwa sun rena Allah.
Sai zo Allah ga naka. Eh, Allah ga naka kenan. Sai mu lokacin shiga ku nufin wani abu minhu daga cikin sa tun fi kuna kuce kuna cewa walastu bi akhidhi, kuma za ku ban mai kyau nan ma kuma ko halal din ne, kuma neman halal, noman halal, aikin halal, dukiyar halal.
ولستم بآخذ
In za ka ba da abinci ka bayar da wanda zai ciyu. Kada ka ajiye masarar da ta yi shekara da shekaru ta zama gari, ta yi kura, ana yin waƙa ce da za ka bayar, ko ka bayar ba lada, saboda kai ma ba za ka ba ba. Na ba ku labarin wani almajiri, muna Maiduguri. Almajirin ya zo bara cikin wani gida, ya ce allazi wahidin, sai wata mace ta ɗauko a tuwon da ya tsami, ya kwana ya jirge dina ya ni ya yi rumbuna ya kumbura, sai ta ba almajirin. Shine wala tumu wal khabisa minhum tunfiquna wala tum bi akhidhi, kuma ba za ku karɓa ba illa an tugumiru, sai ranku ya ɓaci da za a ba ku abu. Almajirin nan da yake fitinanne ne, wata ma ya mutu ko yana raye dai, wallahi wala ba zan faɗi sunan da ba. Da yake ka san kola sun yi tsiya in suka so ka ga kolo tafiyan malamin zama da ɗinkishin malamin da muryar malamin sa duk ya iya. Wallahi akwai wani yaro a gidan madara muka zana da jami'in duk a can wajen jari gidan wani harama. Wallahi in ya to ko wasa kuke, in ya to sai kun miƙe, malam ne sai ku zuwa gashi har jan kafar kaɗan kaɗan. To dai wannan fitinan nan goro ga wakala da aka ba shi wani abincin mai tsari mai kunkuna mai yami, kawai da ya zo zauri sai ya samu ɗan matar. Wallahi samun isa ce ne uban ka sai ka cinye abincin ya tare masa in ya yaron na ya fara za abin na a baki ya fara sannan ne uwa ta kai din ya ce ni dan me, ni dan me kika ba ni ma dan wata ne ai. To shi abin da Allah yake gaya ma a nan, wala tayammumul khabisa, kar ku nufaci mummunan abu daga ciwai za ku ciyar, walastum bi akhidhi, kuma da ku za a ba ba za ku karɓa ba.
منه ولستم بآخذ
Ya yi daidai da wannan hika da muka kawo.
إلا أن فيه.
Illa an tugumiru, sai kun ɓata rai. Akwai abincin da ka gan shi ma ranka ɓaci ne kawai. Akwai abincin kuma da ka gan shi ka ji kana murna, kamar irin hajiyar nan ta gefen titi an ɓangaren ya ko an gane ko yawa. Wa alamu, ku sani, annallaha ganiyun.
أن الله غني حميد.
Wai Allah za ku yi wannan abu ta yi ba shi talaka ne, ganiyun da ta ce ne, an ba za ku ba ku riƙe kayan ku mana. Hamidun, amma kun ba da mai kyau kuma ya gode. Ka ji wani karatu, ganiyun ta muke dole sai kun bayar, a wadata fa yake. Hamidun, amma kuma kun ba da mai kyan na gode. Kamar an ce kanku kuma an ce ku yi.
الشيطان يعدكم الفقر
To dai har yanzu a ciyarwa shedan in dai zaka ba da abu dai da ka aje wannan da kai kaza, ₦10 in zaka bayar sha dai da za ka yi ajiye ta, balle na ce za ka ba da ₦100, za ka ba da ₦100 sha dai wallahi da fiye wuta ka saya ma sai ka sha a ciki. Shine idu kuma alfaqara, shedan yana alkawarta muku talauci, da talauci yake firgita ku.
ويأمركم بالفحشاء
Wa ya amuru bil fasha, yana umarta ku da alfasha, ita ce rowa. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu, Allah yana alkawarta muku gagarumar gafara daga gare shi da falala.
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا، والله واسع عليم.
Allah ba mai faɗi ne, ku nema a wurinsa, alimin masani ne. Lalle a ciyar a bayar, Allah ya kan kawo. Mu kwana a nan wajen cewa ai dai daga wajen cewa da yake ko duk da yawa an da yin tubudu sadaqati fa in maiya to jade mu ƙara sabuwan.
يؤتي الحكمة من يشاء، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Allah yana ba da hikima ga wanda ya so. Wanda duk aka baiwa hikima an ba shi alhairai da yawa. Kara baka ilimi da hikima ka dinga renawa kana kallon wani masu akwai.
وما يذكر إلا أولو الألباب.
Ba kowa yake tunanin an ba shi ilimi da hikima ba sai ma'abota hankali, ba kowa yake tuna haka ba sai masu hankali. Ba ma fakatun abin da duk kuka ciyar min nafakatin daga ciyarwa ko mai kankantarta, au nazartum ko abin da kuka yi bakance, nazartum mai zal bakance kenan ba kallo ba, au nazartum ko abin da kuka yi bakance min nazarin daga bakance, Fa inna Allah ya'lamu, Allah yana sani.
نعم. من نفقة أو نذرتم من نذر
In dai kun yi alƙawari za ku yi abu ga Allah, to ku yi.
وما للظالمين من أنصار.
Azzalimai ba su da mataimaka.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي.
Kai, sadaka dai da za ku bayyana ta, idan sadaka musamman in ta zakka ce, kaga can an ce kakkai riya, to tara mutanen kuma ka bayar, shi kuma an ce ayi, kaga aikin da yana cikin zuciyarka kenan. Yanzu an baka kanikancin kanka da kanka, kai ga wani ya tara kuma yana ba mutane zakoki, ki kaga shi ba riya yake ba dan Allah ba, to ka shiga cikin abin da baka sani ba. Ka san zuciyarsa? Wani mai kuɗin marowaci ne, idan wannan mai kuɗin ya tara mutane ya ba su zakka ya waye aka to Allah Allah dukan babar Alhaji Allah ya ana ji Alhaji marowacin yana zaune a kan kujera ba. A ce ai ƙara irin wannan, kai Allah dukan iyayen wannan bawan Allah ya ciyar ya shaye ya yi kaza, Allah ta sha aljanna, Allah ta kakannin da aljanna, ya kalla daga haka to shikenan Allah ta sha wuta, ya ga jawo hankalin sai. Amma ana Allah ce in tubudu sadaka ce, idan kun bayyana sadaka an za ku din a fili dan hikimar jawo al'umma, wani in mahiya ta yi daidai ka dai dan Allah, wani in mahiya madalla da irin ta kai dan Allah. Wa in tukufuha, amma da za ku ɓoye ta, idan kun ɓoye ta wa tutu har fuqara kuka ba talakawa, fa huwa khairul lakum, shi yafi. Kaga wani rabo da Allah. In kun tara mutane a fili kun yi sadaka din a fili, ai muku shaida ku ba marowata ba ne dan zatin Allah, ko wani ya koya dan haka, dan in ma iya ta yi daidai in dai dan Allah kuka yi. Amma da za ku ɓuya, da za ku ɓoye ta ku bai wa talakawa, to ta fi alheri. In waccan da kuka yi fili tana da lada 40, wannan tana da lada 60 ta ɓoye. Musamman a nan malamai sun bai bayani, ba littafin tafsiri ne a gaban mu ba, amma abin da suke magana sadakar zakka, sadakar zakka yin ta a fili ya fi falala, sadaka ta taɗawu'i yin ta a ɓoye ya fi falala, saboda ita zakka farilla ce. Kuma an so ka fada ita a inda ka samu dukiya. In wani guri ya fi talauci ka ɗan rage ka kai can, kar ka samu dukiya a nahiya, a guri, a unguwa, a gari, a ja, za ka ɗauke ka kai ta wata ƙasar kuma baka kyauta ba. Wa qasamuha li ahliha bil baladi aula min istikhraj halil bu'd. Kuma wannan akwai ilimi da hikima cikin haka. Dan mutumin da ka zo kai arziki cikin su, zakkarka da sadaka ka ba ka yi, sai ka tafi can ne ka kai. Dan da gobara ta kama gidan, ba ruwa ake nema ba dai ko? In kana nan Nasarawa kai dukiya, kada bi dukiya ka kai dan batta saboda a can kake, ba wanda kake ba a Nasarawa. In gobara ta kama gidan, daga dan batta za ka ruwa? Ba makotan ba ne? To fara ba su tukuna kai mana. In ba haka ba suna gani sai gidan ya kurmus, sai ku ƙyale shi. Amma an kana talaka wani ko zuwa aka za ka je ka wala sai dai aka je da wani talaka. Saboda ai kai masa. Amma ba kai masa ba, in yana dubu kana jirga ka kana wayo Allah zuciya ne kana haka. Kana ka san talaka da wucin jiki da. Je karatu dai.
ويكفر عنكم
Zai kankare muku, zai sitirta muku munanan ayyukanku, wasu daga cikin munanan ayyukanku.
والله بما تعملون خبير.
Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. To alhamdulillah. Mun ja muku lokaci, amma dai hakan ya kamata a kawo ƙarshen waɗannan masu. Fatan abin da makaranta dai Allah ya ba mu lada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.